Shin ya kasance yayin da kake amfani da application na Facebook ɗinka yana playing video ba tare da ka ba da umarnin ya playing ɗin ba? Sannan kuma ka rasa yadda za ka yi da ka tsayar da shi domin yana cin maka data da wuri? Saboda haka kalli wannan bidiyo zuwa ƙarshe domin sanin yadda za ka tsayar da shi.
To yanda za ka magance matsalan Facebook ɗinka yana playing video da kansa shine za ka shiga, in ka shiga application ɗinka na Facebook, sai ka zo nan ɓangare da aka sa wannan zane guda uku nan, sai ka taɓa su. Idan ka taɓa, sai ka zo ƙasa inda aka saka settings and privacy, sai ka shiga settings. Idan ka shiga settings, sai ka tafi can ƙasa, ka tafi, ka tafi, ka zo yanda aka saka media nan kenan, sai ka shiga, sai ka zo ƙasa inda aka saka autoplay, yanda aka saka autoplay, sai ka taɓa. Idan ka shiga, sai ka zaɓi, za ka samu wani lokaci yana wannan waje ne inda aka sa on mobile data and WiFi connections. To idan ka gani, sai ka zo ƙasan nan inda aka saka never autoplay videos, sai ka taɓa never autoplay videos, shikenan, sai ka fita. To daga nan duk bidiyon da ka zo ka gani a Facebook ba zai fara playing da kansa ba. Za ka samu idan yana playing da kansa nan kuma yakan sa datan ka ya ƙare da wuri. Saboda haka yanda za ka yi ka tsayar kenan, da fatan kun gane.